To alhamdulillahi, da fatan Allah ya dawo da ɗan hajiya lafiya da kuma malamanmu da ka Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Da Ahmed Isa mai nasara, Allah ya ƙara masa nasara.
Amin.
Allah kuma ya ƙara kiyaye mana ku baki ɗaya da sauran al'umma musulmi da kiristan. Allah ya ƙara haɗa kawunanmu.
Amin.
To alhamdulillahi, an samu ci gaba sosai bayan an tura mu Kaduna, mun je mun dawo, mun yi zama da su wayannan kwamandoji. To sun samar da ci gaba sosai. Bayan mun dawo nan Abuja, muka je ofis ɗin wato kwamandan kwamandoji nasu na civil defense, kuma ya yi mana rawan gani sosai domin ya tabbatar da gaskiya ta fito, kuma gaskiya ta fito. To alhamdulillahi, ya ba da gaskiya ga inda gaskiya take, Allah kuma shi ne ya fito da ita. Don duk irin shirin da waɗannan bayin Allah suka yi a kaina, sun ɓata ni, sun ɓata ni. To amma shi al'amarin Allah, kamar da Alhaji Hussein ya ce, duk abin da za ka yi, ka yi shi da niyya. Tun farko, kamar yadda na san cewa wannan bawan Allah ban da hakinsa, shi yasa ban kwana da shirin komai ba, nake ganin na tunkaro nan gidan domin a share mini hawayena a kan abin da na tabbatar da ban da haƙƙi a kai. Kuma cikin yardan Allah, jagorori kamar haka su Momi Police, su Malam Aminu Coach, zuwa ga mai gidanmu Ordinary President da malamanmu su Sheikh Duguri da su Malam Shehi, sun yi tsaye domin su tabbatar da inda gaskiya take, to kuma har aje zuwa ga wajen kwamanda, kuma an tabbatar da gaskiya inda take. Da kansa ya tabbatar da duk abin da aka yi na bincike, tun daga bincike da aka yi a Kaduna har zuwa ga ofis ɗinsa nan a helkwata Abuja. An bincika, an tabbatar da gaskiya inda take, kuma wayannan ofisoshi waɗanda suka yi min wannan abu sun fito, Allah ya bayyana su. Da Allah ya bayyana su kuma, to sun karɓi laifinsu akan abin da suka yi. Lallai hakika Allah ya saka mu da kwamanda ɗan Daura masu ne ko?
Apollo.
A Koros. Allah ya saka mashi da alkhairi.
Amin.
Allah ya tsara gabansa, ya tsara bayansa.
Amin.
Allah ya ƙara masa lafiya da shi da sauran waɗanda suke aiki tare da shi.
Amin. Amin.
Ba abin da za mu bi su da shi sai dai addu'a. Ubangiji Allah ya ƙara kare mana su, ya ƙara tsare mana su, mu kuma Allah ya ba mu ikon da za mu musu biyayya kamar haka.
Yanzu dai a fara ƙara tafawa shi Komanda Apollos ɗan Daura, ku ƙara tafa mishi da Allah. Kun ga alamun bawan Allah nan ya ji daɗi? Rayuwar fa kenan. Wani lokaci idan ka rasa wanda zai ce maka ma ka yi haƙuri ko zai saurare ka, baƙin ciki ya fi daɗuwa a cikin ranka. Amma yau a maka abu, an maka ba daidai ba, ka samu wanda ma zai ce maka me ya faru da kai, wallahi sai ka ji sanyi a cikin ranka. Kamar rasa wani ne wanda ka sani ya zo ya ce maka Allah ya ji ƙanshi, ya mashi addu'a, sai ka ji daɗi akan a cuce ka, a zalunce ka, kuma a hana ka kuka. To insha Allah ba a irin wannan gidan ba, in Allah ya yarda. Kuma akwai ƙarin bayani a wurin shi babanmu coach da zai mana insha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan hajiya, barka da dawowa.
Barka da.
Sheikh Guri, barkanku da dawowa. Allah ya ƙara maka hazaƙa, Allah ya ƙara maka kwarjini da kuma ci gaba akan tafarkin mai gidanmu Dr. Ordinary Ahmad Isa.
Amin.
Allah ya ƙara masa tsawon rai da kariya.
Amin.
Allah ya raba shi da jin kunyar duniya da ta lahira.
Amin summa amin.
Wato ɗan hajiya, Ina so mu ƙara ma shi mai gidanmu Dr.
Na'am.
Ordinary Ahmad addu'a da kariya daga wurin Ubangiji. Sannan shi kuma Commander General na Nigerian Security and Civil Defense Corps, Professor Ahmad Audi Abubakar. Allah ya ƙara masa kariya.
Amin.
Allah ya ƙara masa ɗaukaka.
Amin.
Wato ranar da aka yi ƙorafin nan baya Najeriya, yana can inda ake basa professor a Liberia. Muka kira shi, bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya sa commandant Apollos Ɗan Daura, bawan Allah, Allah zai ci gaba da kare mana shi. Ya ɗauki maganan nan saboda shi wannan bawan Allah shi ma wani dodon azalumai ne, baya son zalunci ko da ƙwayar zarra ne. Ya yi alkawari ranar da muka kira shi, ya ce a bashi kwana 2 zuwa 3 za a dawo da bayani, mai gaskiya za a bashi gaskiyan shi, wanda bai da gaskiya za a bashi rashin gaskiya. To da mutanen suka zo, shi bawan Allah nan aka tura shi ya je Kaduna. Da ya je Kaduna suka yi mai ca, sai shi commandant, shi Ɗan Daura, sai ya ce a'a, ai ba zama ya ce a Kaduna ba, ya je ne ya nuna duk mutanen da suka yi masa wannan rashin kyautatawan, a kama kowa da kowa a dawo da shi Abuja. Saboda haka in gaya masa ya dawo Abuja. Shi Malam Balarabe kenan. Ya ce washe gari ranar Monday in Allah ya kai mu, ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1 mu haɗa headquarter. Shi ne shi Malam Balarabe ya zo, shi wanda ya masa sharrin, ya masa ƙazafin. Kai ba a ce ka kawo, ka san shi mara gaskiya a kullum yana shirin menene zai faɗa, amma bai san menene za a tambaye shi ba. Ya je ya ɗebo sama da mutane 12 wai shaidun shi. Kana da gaskiya ai sai ka bari a ce ka kawo shaidu, sai ka kawo shaidu. Shikenan ya ɗebo su ya zo da su. Shi kwamandan Ɗan Daura yana kallon su saboda mutum ne mai ilimi, mai basira. Sai ya ce to kai wannan me ya kawo ka? Ya ce ai yana zaune da shi, shine wani ya masa waya, da ya masa waya sai kawai ya ga ya tashi, sai ya tambayi shi ya ce masa malam, wayar da ake yi video call ne ko kuma call ne na waya? Ya ce call ne na waya. Ya ce koma nan gefen. Haka ya gama tsintsince su wa'annan wanda suka zo su ba da shaidan zur. Da shi DO din, wato shi wanda yake kula da kaman nan Fambeguwan, da shi 2IC din wanda duk suka haɗa wannan manakisan gaba ɗaya haɗa su, ya ce a kulle su.
Yawwa.
Babu wanda ya bari a ciki. Ya ce kuma a yi bincike a tabbatar da cewa wanda yake da gaskiya an bashi gaskiya. Ya ce na ɗaya ma filayen da aka ce an siyar, ina takardun filayen? Sai suka fito da photocopy. Sai ce a'a. Ya ce takardun filaye original, in gaskiya ne an sayar da filayen na an gwanjatar da su, ina za a samu original ɗin takardun? Suka je cikin mota aka fito da takardun. Kaga rashin gaskiya bayyana a wurin. Shikenan shi wanda ya ce ya bashi miliyan 8 ɗin, aka tambaye shi ya aka yi ka bashi kuɗin nan, kuma ya aka yi kuka haɗu da shi? Ya ce wai ana kiransa ne a waya. Ina so mutane su ɗauki darasi. Wai an kira sa ne a waya da nambobi daban-daban. Aka ce masa shi wannan yana aiki da rufane, yana aiki da iskokai. Sai aka tambaye sa ina nambobin da yake kiranka da su, sai a ga namban, in akwai namban bawan Allah nan a ciki sai a fara bincike. Babu namba ko ɗaya. Ya fara dai magana dai kawai nan daban can daban. Shikenan sai aka ce to shikenan kowa ya zo ya ba da statement. Sun ba da statement ya kai takwas duk daban-daban, amma shi yadda ya jaddada a nan gidan ya zo ya ba da korafin shi, haka ya sake faɗa a wurin. Shikenan shine shi kwamandan Ɗan Daura ya ce to duk wanda ya sayi fili ya yi asara. Kai kuma 2IC, kai ba kotu ba ne, ya za a yi ka je ma ka sa mutum a gaba ka je ka gwanjatar masa da mashin da filayensa? Ya ce wallahi duk filayen nan sai an dawo da su, kuma an dawo da su. Sannan kuma mashin ɗin da aka gwanjatar a 800,000, aka ce mai shi Malam Balarabe za ka koma, za a karɓi wannan 800,000 ɗin a ajiye, za ka koma Fambeguwa, duk inda ka ga mashin ɗinka ko ka ji labarin ka yi waya, za a je a kama mashin ɗin nan a dawo maka da mashin ɗinka, ka mayar musu da 800,000 ɗinsu. Sannan kuɗin beli da aka bayar 150,000, an dawo da wannan kuɗin. To ka gani in ana samun irin wa'annan wanda ba sa ɗaure ma wa'anda suke aiki da su baya, ba za a yi zalunci ba. Saboda shi ma'aikacin tsaro bai kamata yana haɗa kai da wani mara gaskiya ya cutar da al'umma ba. Hatta dukan da suka yi masa ya kawo hoto nan, da ya je Kaduna sai wani ya masa waye karɓi hoton. Yana zuwa na haushi da faɗa, na ce wannan hujjar ka ne, me yasa za ka ba da shi? Ya ce a'a, shi dai mutum ya ce ba. Na ce to za su yi amfani da wannan su ce ba su dake ka ba. An yi haka ko ba haka ba?
Yana zuwa wurin aka ce, to ina hujjanka na duka? Bai da shi. To inda kuma Allah ya fi su hikima, mun ɗauka a nan mun ajiye don duk wani abin nan ɗin da aka kawo, duk wani takarda ko wani abu na shaida mukan ajiye shi, saboda mu bincike mu zurfafa muke yi. Shikenan, shine sai na tura musu da shi, aka ce to an gama. Da aka zo aka nuna musu, kowa sai jikin shi ya sanyi. To ka gani, cikin ikon Allah dai su 'yan civil defense sun kama ɗan ƙato da goron da ya ɗauke shi da su ma'aikatansu, sun hukunta su. Amma yanzu shi wannan wanda ya sa ka ɗauko shi, wannan ɗan DSS ɗin Zaharaddin, shi ne muke ƙoƙari su ma DSS su bincike shi, saboda shi ne ya sa ka rinka dukan bawan Allah nan. Shi ne ya ce masa ya ansa, dole dole ya ansa, in bai ansa ba kuma suna iya masa wani abu daban. To ka gani inda dai muka tsaya kenan. Insha Allah, cikin ikon Allah, in gobe muka je aka karɓo duk takaddun nan da kuɗaɗen nan, za mu zo nan mu nuna wa duniya. Amma bi iznillahi ta'ala an samu nasara sosai.
Da Allah, wannan bawan Allah shi kwamanda, da Allah a dinga sa shi a addu'a. Kuma addu'an da za a dinga sa shi shine Allah ya ƙaro mana irin shi a faɗin duniya. Domin kun ga irin wa'innan mutanen su ne wa'inda ya kamata a dinga alfahari da su, su ne wa'inda ya kamata a dinga koyi da su. Yanzu misali, a maganar da babanmu coach ya yi, kun ji irin ƙoƙarin da yake yi, kun ji yanda shi yake abu da kanshi. Yanzu bari mu kafa wani misali a cikin ɗakin shirye-shiryen nan. Babu shi a jadawalin tsarin shirin nan na yau, amma zan ɗauko shi ne saboda mu kafa misali, sannan kuma mu ƙara yi ma bawan Allah nan addu'a da shi ma kuma kanshi mai wannan gidan, babanmu ordinary president. Yanzu a ce an samu jagora irin wannan wanda a cikin aikin da kake yi aka samu yaran da ba su da gaskiya suka aikata ma wanda ba shi da suke ganin ba shi da gata, suka aikata mai irin wannan abin, ka kamo su ka hukunta su, sannan kuma ka fara maida ma bawan Allah nan da haƙoƙin shi da aka karɓan mai ta ƙarfi ta yaji. Amma kuma sai gashi an zo an samu yau mun wayi gari, yau mun tashi sama da wata 9 da wani abu, wata mai son zuciya, wata mai kwaɗayin duniya, wata mai niyyar da bata ɗauko hanya na gari ba, ta kulla wani malami wanda yake da kyakkyawan niyya akan al'umma, yake so ya baza ta ga al'umma, shi ta kama ta kulle, kuma ana kallonta ba a cewa komai, tana ta kiɗanta kuma tana rawanta. Kuma ita ma fa tana da manya wanda za su kira ta su bincike kamar yadda aka yi ma wannan bawan Allah, amma ba a yi ba, kuma ba a ce komai ba, kuma ba a da niyan cewa komai. Wata 9. Ya Sheikh, kafin ka tafi, wannan abin ya jiɓanci malamai, ya jiɓanci manya, ya jiɓanci lauyoyi, ya jiɓanci al'umma ma da suke kallo, saboda wani lokaci da su muke yi, su ne kuma tsaninmu. Ƙalubalen da bawan Allah nan yake ciki daga wannan lokacin zuwa yanzu, yau muna ƙalubalantan al'umma da addu'o'insu da kuma dawo da hankulansu kai, saboda ba mu manta da ƙorafin ba. Bawan Allah nan daga wannan lokacin zuwa yanzu an yi shiga kotu ya kai sau 4, ana ƙara mai da shi gidan yari ana kullewa. Bawan Allah nan tun yana can matar shi tana da juna biyu har ta haihu, yaro ya girma ya yi wayo, mahaifin shi yana gidan yari a kulle a guri ɗaya a kan laifin da ana so a yi amfani da wayo da dubara har ita yarinyar da ake zargi a kanta cewa Malamin ya mata fyaɗe ta girma tun tana shekara 4, yanzu ta shiga shekara na 6. Me ake nufi? Al'umma ya kamata ku dawo da hankulanku, a daina mana wayau. Ba ilimi aka fi mu ba, ba sani aka fi mu ba, ba wayewa aka fi mu ba. Mu ma a cikinmu masu son gaskiyan akwai wayayyu, a cikinmu masu son gaskiyan akwai masu ilimi, a cikinmu masu son gaskiyan akwai waɗanda suka san cancanta da kuma ya kamata. To in dai an san cancanta da sanin ya kamata, bai kamata. Akwai labarai da yawa da ya zo wanda in aka baje su a faifai akan ita wannan matar da take ta wannan tada jijiyoyin wuyan, ba za ta sha ba. Ita kanta mahaifiyar yarinyan, labaran da yake zuwa a kanta mafi akasari in aka ce za a baje su a faifai, ita ma ba za ta sha ba. Amma sai dai mu muna bin dokoki kuma muna yin komai da ilimi ne. Wanda ya san me yake yi ba zai sa wani a cikin matsala har ya dinga tunƙaho saboda abin duniya ba. Idan duniyan ka sa a gabanka, da yawa ba duniya suka sa a gabansu ba. Me ribar ka in ka sa wani a matsala? Me ribar ki in kika jefa wata a matsala? To har yanzu ban ga wani jagora banda gidan nan, in ga wani jagora mutum ɗaya ya fito yau ya daki ƙirji ya ce me bawan Allah nan yake ciki, babba wanda ake jin maganan shi, har yanzu ban gani ba. Ya shek, ga abin magana.
To, babu shakka ɗan hajiya, duk wanda ya dubi iyalan wannan bawan Allah, musamman mahaifiyarsa da matarsa da kuma ɗan da aka, ina ji namiji ne yaron ko?
Namiji ne.
Namiji ne ɗan da aka haifa. Wallahi komai rashin tausayi, in dai mutum ɗan adam ne, to zai tausaya ma wannan family, wato wannan iyali. Abin da ya kamata wa manyanmu da duk wanda ke da ruwa da tsaki wanda zai iya magana ya sa baki a gano gaskiyar al'amari kuma a yi adalci ma wannan bawan Allah, to babu shakka lokaci ya yi. Na farko dai muna kira ga masu kallonmu da sauraronmu kusa da nesa, mu sanya wannan bawan Allah a cikin addu'a. Ya Allah, ka yi gaggawan bashi mafita, Allah ka bashi mafita, Allah ka fitar da shi daga wannan hali da yake ciki. Bisa dukkan alamu da kuma binciken da aka yi a wannan gida tun daga farkon ƙorafin har zuwa yau da muke magana, a matsayinmu na waɗanda suke zurfafa bincike kamar da kai bayani ɗan hajiya da kuma coach, babu shakka mutum zai iya gano bakin zaren. Kuma bisa dukkan alamu akwai wata ƙullalliya ta sharri da kuma ainihin neman cutar da wannan bawan Allah ba tare da haƙƙinsa ba. Amma kamar yadda aka sani, wannan gida da jagoran wannan gida bai taɓa tunanin goyon bayan mara gaskiya ba. Amma zurfafa bincike da aka yi da kuma ake ci gaba da yi yana ƙara nuna mana waɗancan manufofi munana da muka ambata a farko. Don haka idan waɗanda suka yi biris da cewa komai don ƙwato ma wannan bawan Allah haƙƙinsa suna ganin cewa don abin bai shafe su ba ne, to in fa aka fara samun dama aka fara yi wa irin waɗannan mutane da ake ganin su ba kowa ba ne a idon duniya aka yi nasara a kansu, to kai da kake ganin kai wani ne, to wallahi gobe kanka zai faru, kuma gobe kanka abin zai koma. To sai dai ni inda nake jin daɗi kuma nake da ƙarfafa masa gwiwa da duk wanda ake mar irin wannan cutar, a duniya muke, kuma duniyar tana da iyaka. Sannan duk waɗannan da suke haɗa baki don su cutar da wannan bawan Allah, ai lokaci suke amfani da shi, dama suke amfani da ita. To akwai sadda damar suna dab da su rabu da ita, ko ta bar su ko su batta. Kuma shi ya fito cikin ‘yanci da karamci da kuma kasancewa gwarzo ne shi wanda aka cuta, kuma sauran shari'a sai a lahira. Sai dai shi Allah a kullum abin da yake gaya mana shine babu shamaki tsakanin shi da addu'ar wanda aka zalunta, ko da bayan wani lokaci ne. Su bar ganin cewa yanzu kamar magana ta tsaya ko kuma ba a yin ta, wallahi Allah yana sane da ita. Kuma ina ma masu kallon mu da sauraron mu albishir, ranar da za mu ji sakamako Akan kes ɗin wannan bawan Allah, ranan duk wani mai son gaskiya in zai zuba ruwa a ƙasa ya sha, wallahi sai ya zuba ya sha saboda farin ciki. Ana dab da kaiwa wannan ƙadamin insha Allahu. Saboda haka kira na gare mu shine mu ci gaba da yi masa addu'a, Allah ya bashi mafita. Ina kira ga mahaifiyarsa da abokan karantarwarsa da kuma iyalinsa cewa jarrabawa dama mutanen kirki ake jarraba su. Duk wani mutumin banza in an jarrabe shi ma kawai ta sha, amma mutumin kirki shi aka fi jarraba shi. Manzo sallallahu alaihi wasallama yana cewa ashaddul bala al-anbiya thumma al-amsal fal amsal. Waɗanda suka fi ganin damuwa da baƙin ciki da tashin hankali da jarrabawa a rayuwarsu su ne annabawa. Annabawa fa manyan mutane fa na kusa da Allah, amma su aka fi jarrabawa. Sai suwa? Sai masu kama da su. Duk wanda ya bi hanyarsu da tafarkinsu shi ma sai an jarrabe shi, kai da ta soke su shi ma sai ta soke shi. Sai wa? Sai masu kama da su suma. In dai ka kama hanyar gaskiya, in dai duniya ce, to sai an jarrabe ka, kuma ƙarshen jarrabawar wallahi nasara ce. Da haka ina tabbatar wa da wannan bawan Allah, in Allah ya yarda, ana dab da a yi farin ciki, a yi murmushi, a yi dariya, kuma wannan gida ya watsa cewa wannan bawan Allah duk abin da aka yi masa ya zama tarihi da izinin Allah. Ina kiran mu don Allah mu ci gaba da sashi cikin addu'a, Allah ya bashi mafita. Duk wanda yake da korafi ko matsala, wanda yake gabatarwa a wannan gida da wanda yake iya zuwa da ma wanda bai samu daman zuwa ba, Allah ka ba wa kowa mafita a cikin al'amarinsa. Allah ya ba mu mafita. Na'am.
Sannan kira ga ƙananun ma'aikata, musamman waɗanda suke sa kayan da za su tsare al'umma da kuma dukiyoyinsu, irin su 'yan sanda, soja da al'umma ma baki ɗaya. Ku tafa wa malam zai je wani gurin, Allah ya sauke shi lafiya. Kada ka ɗauka to ya shek shi ma ku tafa mishi. Allah ya tsare mana ku. Kada saboda albashin da gwamnati take baka ko kake ansa ya maka kaɗan, sai wani wanda yake tunanin shi zai iya baka abin da zaka wulaƙanta wani, hakan ya dinga rikita maka ƙwaƙwalwa. Nawa ne albashina? Sai ga wani ya zo kawai ya ban 20,000, ai bari in wulaƙanta wanda aka kawo min ƙara, ba tare da sanin wanda zaka wulaƙantan. Ɗan adam ne shi, mai mutunci, mai daraja, mai kima, kake so ka zubar mai da mutunci saboda wani ɗan abin duniya da aka ɗauka aka baka ko aka baki. Saboda yanzu yawancin abin da ke faruwa, ƙananun ma'aikatan nan da suke da ruwa da tsaki wurin kama al'umma su hukunta su, ba laifin suke kallo ba, abin da aka ɗauka aka ba su. Kana zuwa kana kai ma iyalanka abin da za su ci ya zama musu guba. Kawai duniya ta ruɗe ka, kai sai ka yi kuɗi ta ko halin ƙaƙa ne. Idan ba za ka iya ba ko ba za ki iya aikin ka haƙura da abin da ake ɗauka a baka ba. Gwamnati ne ke cutar da kai, ba al'umman da aka kawo aka biya ka ka wulaƙanta ba. Idan ba za ka iya ba sai ka koma ka gaya ma gwamnati ba zan iya ba, sai ka ɗaukan masu duk abin da ya kasance nasu ka ba su, ka je ka nemi aikin yi. Amma ba wai saboda ba a baka albashin da zai ishe ka wani watan ya zagayo ba, sai wani ya zo ya ɗauki shi mara mutunci da ya ɗauki kuɗin ya baka, kai ma mara mutunci da ka zo ka wulaƙanta mai mutunci, sai Allah ya haɗa ku gaba ɗaya ya wulaƙanta ku, shi kuma ya bar shi. Ga dai wannan bawan Allah kuna gani, zai iya zama izina ga sauran al'umma. Shi kuma kwamanda Allah ya ƙara tsare mana shi, babanmu ma Allah ya ƙara tsare mana shi, kuma ya ƙaro mana irinsa a faɗin duniya baki ɗaya. Kana da abin cewa?
To alhamdulillah, ina ƙara jaddada godiya na dai na farko ga Ubangijin da ya halicce mu baki ɗaya. Godiya na biyu ga Ahmed Ordinary, Ubangiji Allah ya ƙara kare mana shi.
Amin.
Da kuma kai Alhaji Hussaini da Babanmu Coach da Mami Police da sauran ma'aikatan wannan gida. Sannan ina ƙara jaddada godiya na dai har yau ga kwamanda da sauran waɗanda suka ba da gudunmawansu domin su tabbatar da bincike kuma sun tabbatar da gaskiya. Allah ya saka ma kowa da alhairi.
Amin.
Allah ya tsare gabansu, ya tsare bayansu.
Amin.
Duk abin da zai hana su rayuwa mai kyau, Allah ya hana zuwan shi.
Amin.
Duk abin da zai kawo musu rayuwa mai kyau, Allah ya kawo musu shi.
Amin.
Allah ya kare gaban Ahmed Isa, ya kare bayan shi, ya tsare darajar shi, ya ɗaukaka darajar shi, ya martaba shi, ya karrama shi,
Amin. Amin.
Amin.
ya ƙasƙantar da wanda ba su san shi.
Amin.
Ya